Mali da Nijar da Burkina Faso, wanda suka bar ƙungiyar ECOWAS suka shiga ƙawancen ƙungiyar Sahel, sun fito da wani ƙuduri. Hakanan 'yan bindiga sun kashe sojojin Burkina Faso aƙalla mutane 50. To jama'a, kada ku manta, in ba ku taɓa ziyartar shafinmu ba, ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin shi ne zai tabbatar muku da zarar mun ɗaura muku sabon labari zai zo muku. Ga cikakkun labaran. Ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso da ƙasar Nijar, wanda suke riƙe da mulkin soji, wanda suka yi juyin mulki suka bar ƙungiyar haɗin kan Afirka wato ECOWAS suka shiga ƙawancen ƙungiyar Sahel, sun fito da tsarin sa haraji ga kayan ƙasashen waje da za su shigo na kwastam. Hakan na ba da damar yadda duk wani abu da zai shigo na ƙasar waje sai an biya masa haraji. Daga ƙasar Burkina Faso, aƙalla 'yan bindiga sun kashe mutane kimanin 50 a ƙasar. 'Yan bindigar sun kai farmakin ne a sansanin sojojin da ke Difaga a gabashin Burkina Faso. 'Yan bindigar dai aƙalla sun samu zarafin kashe sojoji da mayaƙan sa kai wanda ake kiransu da VDP aƙalla kimanin mutane 50. Ƙarshen labarin kenan. Kada dai ku manta, kada ku sha'afa, in ba ku taɓa ziyartar shafinmu ba, to ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin haka shine zai tabbatar muku da zarar mun ɗaura muku sabon labari zai zo muku. Mun gode. Mu ne wa ɗaukacin al'ummar musulmi duniya baki ɗaya barka da sallah, da fatan an yi gama ibadar azumi lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu, amin. Mun gode, muna godiya.